Ta aya 11, aya 11 ce. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa bayanu ahwalil munafiqin, tana bayyana wa halayen munafikai. Munafiki wanda yake musulmi ne cikin musulmi, amma cikin zuciyar shi ba musulmi ba ne, bai yarda ba. Wa kashfa daga'in sudurin, kuma ana za a bayyana wa abin da zukatansu na kiyayya ya kunsa lidda rasulu, wato na kiyayya wanda sun kai akan annabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina, ko da musulmi, li yu'rafu biha fi kulli waqtin wa zamanin, don a gane yaya munafikai suke ga kowane zamani, ga kowane wuri. Kuma da waɗannan halayen da za a ambata mutum zai gane munafiki. To, bismillahir rahmanir rahim. Idza ja'aka almunafiquna, Allah ya ce ma annabi, in munafikai sun ka zo ma ya Muhammad, qalu bi alsinatin, sai su ce da harussan su, ala khilafi ma fi qulubihim, abin da yake ya saba mu cikin zukatan su, ga abin da suke cewa: nashhadu innaka la rasulullah, muna shaida kai lalle manzon Allah ne. Na halifu annaka ya Muhammad, muna rantsuwa da Allah ya Muhammad cewa kai la rasulullah, manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasul, to Allah ya san hakikatan kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu, kuma Allah yana shaida, annal munafiqina lakadibun, su munafikai da sun kai waccan shaida, to abin nan masu ƙarya ne, fi ma admaruhu, ga abin da sun ka ɓoye shi, mukhalifan lima qaluhu, wato abin da sun ka faɗa ya saba ma abin da a cikin zuciyarsu ya saba ma abin da sun ka faɗa. Wato fi innal menene?
Mana ya ce annal munafiqina.
Wallahu ya'lamu innal munafiqin.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
To, ittakhadhu aymanahum jannata, sun riƙi rantsuwoyin da suke yi na cewa wallahi sun yi imani annabi manzon Allah ne. Wato sun riƙi wannan garkuwa, ay sitiratun ala amwalihim, don su tsare dukiyoyinsu da shi, wa dima'ihim, da jinainansu. Fasaddu biha an sabilillah, da wannan rantsuwa suka hana musulmi su yi jihadi a kansu, ay anil jihadi fihim. Innahum sa'a ma kanu ya'malu, su lalle abin da sun kaza suna aikatawa ya munana. Bisa al'amalu amaluhum, tir da aiki wanda suke yi. Wa hadha, wannan na bayyana na munafici. To, ci gaba. Zalika.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Zalika, ai wannan mugun aikin su, abin da addalilin sa, bi annahum amanu, domin sun bayyana imani da harshe, sun kafaru bil qalbi, sannan suka kafirta da zuciya, ai istamaru ala kufrihim bi, sun doge akan kafircin su cikin zuciya. Fadu bi ala qulubihim, sai Allah ya sa an ka rufe cikin zukatansu bil kufri, da kafirci, ba su iya imani. Fahum la yafqahun, ba su iya ganewa amana imani. Saboda haka kullum wato abin nan, domin wanda ya shiga musulunci da munafuci yana da wuya shi musulunta. Akwai masu musulunta amma kaɗan. To, ci gaba.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
To, wa idza ra'aytahum, idan ka gansu, tujibuka ajsamu, jikun kunnan su za su baka shawa, za ka gansu mutane kyakkyawi, li jamaliha, don kyawun jikinsu. Wa in yaqulu tasma' li qawli, in kuma sun faɗi magana za ka saurara, sun iya magana. Li fasahati, domin fasahan magana. Wa hum ru'asa'ul madina, waɗannan su ne shugabannin Madina gabanin zakkuwar musulunci. Wa yahduruna majalisar nabi, suna halarta majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nabi wa ma hadara, wato annabi da wanda ya halarta, yu'jabuna Bi hayakilihim, ana ba su shawa ga abin da sifar jikinsu. Wato abin nan kun ga shugaban su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wato kin yi kaɗan da an naɗa shi sarkin Makka, sarkin Madina, sai musulunci ya taho. Kun ga wato wannan yasa ya zama munafiki. Ka annahu min idami ajsamin, saboda ka wadda su in mutum ya dibi kunkunnan su da girman su fi adamin nabi ga rashin amfani minhu ga kyawun jiki amma babu amfani, kamar su khushubun, wato itace ne musannada waɗanda an ka dandangane, mumalatu ila aljidari, kamar an sare katako an jingina ga katanga. Kun ga kenan bai da amfani. Ya sabuna kullu sayhatin alai, amma kuma duk da haka wato suna cikin jin tsoro, suna zato in kowace tsawa an kai za ta komo a kansu. Ai abin nan na tusahu ko kowace tsawa an kai kan da'in fil askar, kamar an kai kira ga abin nan yaki, wa in sharin latun ko ana cigiyar wani bataccen abu, sai su yi tsammanin wato musiba ce alaihim akan su. Lima fi qulubihim min ar-ru'b, don abin da cikin zukatansu na tsoro, an yunzala fihim ma yubihu dima, kullum suna tsoron a saukar da abin da zai halartar da jinainansu. Kudi ba suna da wannan imani, annabi abin da yake zakkowa gare shi daga Allah ne, amma kuma Allah ya hana su imani. Humul adu fahzarhum, Allah ya ce ma annabi su ne makiya, ka ji tsoron su. Fa innahum yubshuna sirraka, suna bayyana wa asirinka likufar ga kafirai alharbiyin waɗanda yake abokan yaƙi. Kullum ƙoƙarin suke su ɗauki labari na asiri su kai abin waɗanda ake yaƙi da su. Qatalahumullah, Allah ya la'ane su. Anna yufakun, duk inda su yaya ake karkatar da su, ai kaifa yusrafuna, ake karkatar da su an imani ba da qiyamul burhani, bayan hujja ta bayyana sun santa sun yarda da ita, amma duk da haka kuma abin nan sun kasa imani. Allah ya tsare. Ci gaba. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
To wa idza qila lahum, idan an kace musu ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, ku zo manzon Allah shi nema muku gafara daga Allah. Lawwaw ru'usahum, shikenan sai su karkatar da abin nan kawunan su, wato su ba da baya kamar abin nan, wato ba su yarda ba. Wara'aytam yasudduna, kaga kuma suna kau da kai, yuriduna an zalika, suna kau da kai daga neman a gafarta musu. Wa hum mustakbirun, suna masu girman kai. Kun gane fi abin yasuddu, suna masu girman kai ga wannan aiki da suke yi, suna ganin alheri ne suke yi. To ci gaba. Sawa'un alaihim.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
To sawa'un alaihim, daidai ne gare su, astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, daidai ne gare su. Wato su ba su damu ba, don haka kuma lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Ko da ka nema musu gafara, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, lalle Allah baya shiryar da mutane waɗanda a fasikai, waɗanda sun ƙarfi daga mai da'a. Allah ya tsare mu daga wannan. To ci gaba.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
To su munafiqai humul ladina yaquluna, su ne ke cewa li ashabihim ga abokansu wa da danginsu min al ansari al mukhlisina li imani, su ce ma wato a sauran ansar mutanen Madina waɗanda ke na ƙwarai, su ce la tunfiqu ala man inda rasulullah, kada ku ciyar ga waɗanda sun ka taru wajen manzon Allah daga cikin muhajiruna baƙin nan da sun ka to, kada ku koma ba su abinci hatta yan fallu, har su wace ya tafarraqu wa su wace su bar Muhammadu bi an yazhaba na alƙalami ja bi an yazhaba shine kullu wahidin minhum, wato kowane daga cikin su ya tafi.
Wato kowane shi tahi ila ahli, zuwa ga iyalinsa, kada ku ba su abinci har su gaji su wace. Wa shugulahu ko ila ahli wa shugulihi, zuwa ga aikinsa alladhi kana lahu qabla zalika, aikinsa wanda yake yi gabani ya hijira ya koma can. Walillahi khaza'inu samawati wal ardi, bai sani ba taskokin sammai da taskokin ƙasa duk na Allah ne, bi rizqina ana arziki, wa huwa razzaqu, Allah kuma shine mai ba da arziki, shine mai ba da abinci lil muhajirin wa gairin, ga muhajirai da waɗanda ba su ba. Walakin al munafiqina la yafqahuna, amma munafiqai ba su fahimta. Mun gane, wai suna cewa kada a ba abin nan baki abinci, abin nan su wace su bar annabi shi ɗai. To ci gaba. Yaquluna.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
To kuma yaquluna, suna cewa la in raja'na ila al-madinati, in mun ka koma zuwa Madina, wato abin nan min gazwati Bani Mustaliq, an tafi wani yaƙi ne na Bani Mustaliq, wato mutanen Haris ibn Abi Dirar, wa huwa Abu Juwairiya, shi Haris shine uban Juwairiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tashajara ba'al muhajirin wal ansar, lokacin da anka tafi wannan yaƙi, to sai wani abin nan muhajir, wato kenan wanda ya hito daga Makka, ya saba da shi da wani mutumin Madina. Fa balaga zalika Abdullahi ibn Ubay. Wato to lokacin da sun ka saba, kowane ya kire mutanensa, wannan ya ce ya muhajiru, nan ya ce ya ansar, kamar yadda jahiliya ke yi a tashi a yi ta faɗa. Wannan har ya yi kusa ya sa wato su yi faɗa tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusa ya hana. To sai labari ya kai ga Ubay ibn Salul na cewa muhajiruna sun yi faɗa da ansar. Faƙala, sai shi Ubay wanda yake shugaban munafikai sai ya ce ma sahibna Muhammadan illa litultama wujuhuna, wato ba mu zauna tare da Muhammadu mun ka bi shi ba sai don a mari huskokinmu. Wallahi ma mithluhum illa kama qala alqa'il, ba abin da aka masu su mutanen nan baki sai kamar yadda mai faɗa ya ce, kamar yadda Laraba ke cewa ko kamar yadda kuke cewa Hausawa na cewa sammin kalbaka ya kulka, ka ci da karenka ya yi ƙiba ya komo ya ci ka, ba shi abinci ya cije ka. Amma wallahi la in rajana ila Madina, to wallahi in mun koma zuwa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min al mai daraja cikin Madina zai kore wanda a kaskastacce ciki. Wato suna nuhin kenan su za su kore abin nan mutanen Makka da na yo hijira. Sun maƙala liqaumi, sannan ya ce mutanensa ma za fa'altum bi anfusikum, mi kun ka aikata ga kawunanku? Qad anzaltumuhu biladakum, kun saukar da su garuruwanku, kun ce su taho sun kun ka saukar da su. Wa qasamtumuhum fi amwalikum, kun raba da dukiyarku da su. Wato kun ɗauki dukiya kun raba da su, har mata ma kun ba su. Amma wallahi law amsakatum anhum falata, wallahi inda kun riƙe sauran abincin da kuke ba su, la tahawwalu min da da sun juya daga barin ku, da sun koma gida. Kowane ya riƙe abincinsa, abin sauran abincin nan da kuke ɗauka kuna ba su, ku hana. Fala tunfiqu alayhim, kada ku ciyar da su hatta yanfalu, har su wace min hauli Muhammad, daga gehen Muhammad. Kun ga bai damu da ce sallallahu alaihi wasallama ba. Sai labari ya kai fasami azalika Zaid ibn Arqam, sai Zaid ibn Arqam ya ji labari radiyallahu anhu, fa ballagahu li rasulullah, sai ya ɗauki wannan magana ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama li Abdullahi, sai bayan haka nan da shi Abdullahi ya taho wajen annabi, sai annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, anta sahibul kalami, kai ne wanda yayi magana allazi balagani anka, wanda ya riske ni anka ce kai ka faɗa. Fa halafa annahu ma qala shay'an, sai rantsuwa wallahi shi bai faɗi komai ba, wa an kare ya musu. Fa abdahu Allah, Allah ya kunyata shi. Kun gane ko? To yana cewa illa in mun koma zuwa Madina la yukhrijanna al-a'azzu min ahliha, lalle wanda ya daraja, wato abin nan annabi hanu suna nuhin kansu, za su fidda wanda ya walakanci min hada gare ta, annabi ha almu'minina, wato mu'minai muhajiru. Walillahi al-izzatu, bai sani ba izza buwaya ko ƙarfi ga Allah yake.
Wali rasulihi, da manzonsa, wal mu'min, da masu imani. Walakin al munafiqina la ya'lamuna dhalika, amma munafiqai ba san wannan ba. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
To kun ga waɗannan sifa daga farkon sura zakuwa nan an bayyana yadda halayen munafikai yake. In mutum munafiki ne, duk yadda an yayi ɓoyewa za a ji wannan magana daga za a ji magana daga bakinsa. Har gobe. Wa ba da kashi ahwal munafiqina, bayan bayyana wa halayen munafikai, hazzara ta'ala almu'minina, Allah ya tsoratar da mu'minai bima yati, ga abin da ke zakun da ayar da tafi. Wa nahahum an tashabbuhi bil munafiqina, Allah ya hana mu'minai su yi kama da abin su yi koyi da munafikai fil igtirar, ga ruduwa, bil amal, da dukiyoyi, wal aulad, da yaya. Fa qala, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kada ƴaƴanku su shagaltar da ku, an zikrillahi, ga ambaton Allah. Qala al-Hasan huwa jami'ul fara'ili, zikrullahi nan ya gama dukan farillai. Kada son ƴaƴa ko kada yawan ƴaƴa ko yawan dukiya ya shagaltar da ku daga abin abubuwan da Allah ya aza muku. Wa man yaf'al zalika, duk wanda yake son ƴaƴa da dukiya ya shagaltar da shi daga abin da Allah ya aza masa, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara. Wato kenan sun yi hasarar kansu balle dukiyar da ƴaƴan. Wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
To wa an ya ayyuhal ladina amanu wa anfiqu, ku mu'minai dai ku ciyar abin nan fi zakati wa gairiha, da zakka da abin nan alheri, mimma razaqnakum, ga abin da mun ka baku arziki, min qabl an yati adakum al-maut, ku ciyar gabanin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, sai ya ce ya Ubangiji, don me baka jinkirtar da ni zuwa ga ɗan lokaci wanda a kusa ba, fa asaddaqa, san don in yi sadaka, ay atasaddaqu bi zakati, ya Allah, don me ka karɓi raina, ina son in koma in hidda zakka, wa akum min salihin, zan cikin mutanen ƙwarai, bi an ahujja, in tayin yo haji. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhuma, ma qassara ahadun fi zakati wal hajji illa sa'ala raj'ata inda al maut. Ba wanda yake yana iya hidda zakka ya ki fitarwa, ko yana iya zuwa haji ya ki zuwa, face lokacin da mutuwa ta zo gare shi yana gorin, ya Allah, ka mayar da ni duniya don in yi waɗannan abubuwa. Kun gane? Wato don wannan ya nuna kenan nau'in munafuci ciki. Yana ganin in ya hidda dukiya kamar ya abin nan ya rage. Kun gane ko? Ku diba kuma zakka ma, wato abin nan zakka zar'u, shuka ta ƙaru, saboda haka in ka hidda abin nan zakka, wato kamar an ce dukiyarka ta ƙaru, wato maimakon a ce ta rage. Kun gane ko? Saboda haka wato wanda ya hidda zakka har abada Allah zai tsare shi daga abin hasara cikin dukiyarsa, zai ta yi ta albarka. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan, har abada Allah ba zai jinkirta mu wata rai ba, idza jaa ajaluha, in lokacin mutuwar ta ya zo. Duk yadda ta roƙa a ɗan min jinkiri in gyara, to a'a, sai a ce ka makara. Wallahu khabirun bima ta'malu, kuma Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa, bitta'i ta'malun wa quriya bil ya'i, wa khabirun bima ya'malun. Ya'lamuhu, Allah ya san komai, wa yujazi anhu, kuma yana saka masa, bima huwa ahlu, ya saka shi da abin da ya dace. Wasan ba da ba'aluhum, wasu malamai ko wani malami ya binciko min hadhihi al-ayati, daga wannan aya ya binciko umrar Nabi sallallahu alaihi wasallam, shekara nawa annabi zai yi.
Li'anna surata ra'su 63 sura, domin wannan sura da muka gama wato ita ce cikon sura 63. Wa uqiba bit tagabun, sannan bayan haka na surar da attafe tagabun kamunga, isharatu li zuhuri tagabun bi wafati, domin har in annabi ya kaura ya bar musulmi akwai kamunga da ya wuce shi. To abin nan, saboda haka wato wannan sura 63 ɗin nan da gare ta sai kamunga, ma'anar shi wato kenan annabi zai kaura. Kun gane ko? Eh, baka san kamunga ba? Kamar abin da ake sayarwa fan 3, a sayar ma da shi fan 10, baka yi hasara ba? To shi ne abin da kamunga. Eh, bincike ba ka ga da kidan surori, kidan surori daga Fatiha zakwa wannan 63 ne, daga nan sai kamunga ta zo. Tun da kamunga ta zo kenan akwai kamunga da ta wuce mutuwar annabi. Ka gane? Sai dai ga sufaye masu ganin shi. Eh, mutuwar shi alheri ce gare mu, domin ba a ƙara wani hukunci. Eh, ya zan kamunga. Akwai kamunga da ya wuce wannan? Eh, musulmi sun ci riba, domin ba a ƙara wani hukunci, komi ya tabbata kenan. Ka gane? Amma kuma ko an yi hukunci ba ka son ƙarin bayani? To abin
Da a rayuwar ka da annabi ba za ka baka farin ciki ba.
Eh, shine ko ka gan shi da wata ni'ima ce. To ci gaba.
بسم الله.
Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum.
الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
To ga Suratut Taghabun, sura ta kamunga, hiya 18 aya, aya 18 ce. Wa mawdu'uha ar-ra'isi at-tahdhiru an jafa'il ahli wal waladi, wato tsoratarwa daga jafa'in da iyali ke wa mutum ko kuma ‘ya'yansa su yi masa. Fala ta hamilu shi zan abin nan, ba shi zan ba su ɗauki wata wahala ba. Kada shi zan kana son ka tai wani alheri, matarka ta ce to in ka tafi ka abin nan an kan mutu can wa zai riƙe mu? Ko kuma in ka yi kyauta da wannan dukiya ka fitar da ita, ya abin nan, ya ina za mu samu wani abu? Ka ce yaran ina ka bar yara? Sai ce eh to bari in bari. Kun gane ko? Warriqata alaihim, tausayi abin ashafaqatu warriqatu alaihim, wato tausayin abin nan, tausayin wato abin nan da tausayi akan ya'ya. An amalil khairi, su hana mutum aikin alheri bin nafsi aw bil mali, ko mutum ya tayi jihadi su hana shi, ko kuma ya ɗauki dukiya ya bayar su hana shi don tausayin su. Wannan shine wannan sura za ta karanta. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati ma fil ardi, abin da a cikin samai da abin da a cikin ƙasa duka wato suna tsarkake Ubangiji. Wa ta bi ma duna man tagaliban lil akthar, ya ce abin da a cikin sammai domin su sun kafi yawa, sun yi masu hankali, sun yi wanda. Lahu mulku samawati, Allah shi adda mulkin sammai, al istilaw shi ya rinja akan komi, wa tamakkun min tasarruf shi da yake juye jujjuye komi, fi kulli shay'in ga komi, ala hasbi ma arada fil azal, kamar yadda ya nuhi tun azal. Walahu alhamdu, shina da godiya, ay as-sana'ul hasan, yabo mai kyawu. Qaddama al-khabara fil jumlatayn lidilalati ala ikhtisas al-amrayn bihi, ya ce walahu alhamdu, bai ce alhamdu lahu ba, bai ce walhamdu lahu ba, sai ya ce walahu alhamdu, don a nuna a ce shi dai adda yabo. Ko da Hausa an ka ce shi adda yabo, wato ba wani ba. Kun gane ko? In an ce yabo na gare shi, yana yiwa wani kuma na samu, amma an ce shi adda, wato kenan banda wasu saura kenan. Ta'ala ma hatal haqiqatu, wato gani a haqiqa Allah ɗaya ake gode ma, duna gairihi, banda waninsa.
Wala anna usulan ni'imati wa furu'iha, domin asalin ni'ima, ni'am wato asallayyan ni'ima da resun ni'imomi, minhu, daga Allah ne ta'ala madaukakin sarki. Falhamdulahu, wato godiya ta tabbata gare shi bil haqiqa. Kun gane ko? Wa abin wa hamdu ghairihi inna ma yaqa'u min haythu zahiril hali. Shina yiwa a gode ma wani, ka ce wani na gode masa bisa ga abin da ya bayyana na abin nan sababin da ya yi, amma sababin nan da ya yi wato ba shi ya baka ba, Allah ya baka, amma da yake ya yi sababin baka, to wajibi ne ka abin ka gode masa gwargwadon hali. Wajiryanun nami ala da kuma ta hannunsa ne an ka baka. Kun gane ko? Allah in ya tashi baka kyauta, to yana baka ita ta hannun wani, amma in za ka yi roƙo to kaka roƙa ga ta hannun wani, ka roƙa direct. In zai baka sai baka ta hannun wani. Saboda haka in za ka gode shi adda godiya, amma kuma wannan da an ka baya ta hannunsa shi ma abin nan ka yi mai godiya don ya zan sababi. Kun gane?
Wannan sura ba madaniya
Makiya ce.
Ta gabin madaniya.
Eh? Wani ya sa makiya?
A sharhi makiya, a nasi madaniya.
Eh. To abin nan kuskure ne, ku gyara.
Wanne za a gyara?
Na abin nan na sharhi.
Na sharhi.
Eh, madaniya. To bismillahir ko? To wa huwa alladhi khalaqakum.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Kuma akwai alif ga walillahi wallahu. To Allah huwa alladhi khalaqakum, shine ya halitta ku. Fa minkum kafirun, daga cikin ku akwai wanda yake ya butulce mai kafirci. Wa minkum mu'minun, akwai wanda yake mai imani fi asalin khilqati, tun asalin halitta haka Allah ya yi. Summa ko yumitukum, sannan baka nan ya amshi ranku. Wa yu'idu yumitu ya amshi ransu, wa yu'iduhum ala zalika. Shi ma yumitukum wa yu'idukum ala zalika, wato ya kashe ku ya mai da ku zuwa ga wannan. Duka kun gyara ko? To madalla. Ala zalika wallahu, akwai alif kuma. Wallahu bima ta'maluna basira, Allah mai gani ne ga abin da kuke aikata. Kun gane? To ci gaba.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
To khalaqa samawati wal arda ko bil haqqi, Allah ya halitta sammai da ƙasa da komi nashi. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya suranta ku ya kyautata surorinku. Iz ja'ala shakal al adami ahsan al ashkal, domin sifar mutum ita ta kyawu bisa ga sauran dabbobi duka. Akwai mai jan ciki, akwai mai tahiya akan kawahu huɗu, akwai mai tahiya akan abin nan kawahu da yawa. Wa ilaihi al-masir, kuma koma zuwa gare shi take. To ci gaba.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Ya lamma fi samawati, Allah ya san abin da a cikin samai wal ardi da ƙasa, wa ya lama tusiruna, kuma ya san abin da kuke boyewa, wa ma tu'luna, da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da a cikin zukata balle abin da an bayyane. Ai bi ma fiha, abin da a cikin zukata min al asrar na asirrai wal mutaqadat ko imani na abin da kudurcewa na imani ko kafirci. Wa kullu wahidatin min hadhihi al jumal, kowane daga cikin waɗannan jumloli da an ambata, khalaqa samawati wal arda wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir, ko wace jumla akhassu ko mimma qablaha, domin da an kace khalaqa samawati wal arda bil haqqi ko wa sawwarakum, da ya suranta ku, ai kuna cikin khalqus samawati wal ardi. Fa ahsana suwarakum, ya kyautata surorin ku, kyautata sura kenan kuma ba kamar sura ba ne, yana yawa an yi sura wata da wata mai kyau wata babu kyau.
Wa ilaihi makoma kuma gare shi take. Kuma wannan ya keɓance abin nan surantawa, ba surantawa ɗaya ba, har ko koma gare shi. Kun gane ko? To wal ityanu biha ala hadha shakali, zakkuwa da waɗannan jimloli bisa ga wannan sifa da muka ambata, yushiru bi ahadati ilmihi ta'ala, ya nuna kenan Allah ya kewaye komi da saninsa, bil kulliyata ya san komi duka, wal juz'iyata ya san abin nan guntu guntu na komi. Wala ya azubu anhu shay'un, ba wani abu wanda ke nisanta daga Ubangiji min al-ashiya, daga cikin abubuwa. To ci gaba.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
To wala ma zakara ihadata ilmihi bil kulliyat, lokacin da ya ambaci Allah ya san komi dunkule, wal juz'iyat haka nan kuma juz'i na komi ya sani. Wa baha ta'ala al kufara, Allah ya zargi kafirai li jahalihim bi aqibatil kufri, domin sun jahilci ƙarshen wato abin nan kafirci, don haka ya zarge su. Faqala ya ce alam ya tukun naba'ul ladina kafaru, ku kafirai, shin labarin wanda na kafirta gabanin ku bai zo muku ba? Fa zaqu wa bala amrin, sun ka ɗanɗani musibar al'amarin su, ai uqubata kubrin, sun ka ɗanɗani azabar kafircin su fi duniya, cikin duniya. Wa asalul wabali, abin da awwabal thaqila, abu mai nauyi, wa hiya ka shay'i thaqil, kama abu mai nauyi ne al mahsus wanda ake iya gani. Fa minhu al wabil li ta'ami thaqil, abinci mai nauyi ana cewa bil in ka abinci mai nauyi, eh, alal ma'idati, mai nauyi akan ma'ita, wanda yake in ka ci sai bacci za kai ta yi. Wal wabil kuma lil matar thaqilan ce abin da matarun wabil, wato ruwa mai nauyi. Walahum fil akhirati azabun alim, kuma suna da azaba mai tsanani a lahira su waɗanda sun ka kibin abin da Allah ya ce. To mu tafi.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Zalika, wato wannan azaba da za a wa kafirai, abin da addalilin ta bi annahum kana tatihim rusulun, domin manzannin su sun zan suna zo musu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu don su yi imani. Fa qalu abasharun yahduna, mutane ke shiryar da mu, ay yurshiduna na, wato mutane ke shiryar da mu. Jama'ahum fil lamiri ka annahum fi waqtin wahid, ya tara annabawa cikin lamiri, domin ko waɗanne mutane haka suke ce ma annabinsu. Kamar yanzu an game su duk gaba ɗaya, kamar su duka sun yi magana sun ce ku annabawa mutane ku ke shiryar da mu. Kun gane littihadi ahwalir rusuli, domin halayen manzanni abu guda ne, suna kira zuwa ga addini. Wattihadi ahwali umamin, sannan kuma sauran al'ummomi halin su guda ne, bi takadibi qaryata bi hujjati anna rasula la yakunu basharan, wato sai su ce mutum ke iya shiryar da mu, wato suna ganin kamar mutum bai iya zama manzo. Wa bil gabawati sallimu ko wa taqadu an anna al ilaha yakunu hajaran, kuma sun ce wato mai shiryarwa bai zama manzo, amma sun to suna bauta ma duwatsu. Akwai wata da ta wuce wannan? Wato kenan dutse zai iya shiryar da kai inda mutum bai shiryar da kai ba. To ci gaba. Wallahu ganiyun, Allah mun wadaci ne daga barin halittunsa. Fa kafaru wa tawallaw sa gan Allah, sun ka kafirta sun ka ba da baya, Allah ya wadatu daga barin imanin su. Wallahu ganiyun, Allah mai wadaci ne daga halittar shi duka, hamidun kuma wanda ake gode ma nan fi abu alihi ga ayyukansa. To ci gaba.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Da amal ladina kafaru allan yub'athu, waɗanda sun ka kafirta sun riya cewa ba za a tayar da su ba in sun mutu shikenan. Kul ka ce bala, a'a, Ana tayar da ku. Wa rabbi, ina rantsai da Ubangiji na, latub'athunna, lalle za a tayar da ku. Thumma latunabba'unna, sannan kuma za a ba ku labari bima amiltum, ga abin da kun ka aikata. Wa zalika Allah yasir, kuma tayar da ku a ba ku labarin abin da kun ka aikata ga Allah mai sauƙi ne. Fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Fa aminu billahi, saboda ku yi imani da Allah, wa rasuli, ku yi imani da manzonsa. Wan nurin ladhi anzalna, da haske shine Qur'ani wanda mun ka saukar zuwa gare shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Uzkur yawma yajma'u Allahu rusula.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Ka ambaci ranar da Allah ya ce yawma yajma'ukum, ranar da Allah zai tara ku, yawmil jam'i, ranar kiyama, ranar da ake tara mutane. Zalika yawmut tagabun, rannan shine ranar kamunga. Ya gabunul mu'minuna al-kafirin, rannan kenan mu'minnai su za su rinjaye kafirai ga amshe dukiyarsu. Bi akhadhi manazilin, su riƙe gidajen da an ka shirya mu kafirai, wa ahlihim, da iyalinsu, fil jannati law amanu, da sun yi imani suna da gidaje suna da mata. Rannan duk sai a hada a ba masu imani, su ko su rasa, ba an kamo su ba. Na ne wa man yu'min billah, duk wanda ya imani da Allah, wa ya amal salihan, aikata aiki na kware, aiki na kware kai shi yadda Allah ya ce a yi, sannan kuma a cikin abin nan da niyyar wato kai don Allah. Shine abin nan, shine wa ya amal salihan, aikata aiki na ƙwarai, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai karkare masa muyagun laifukansa, wa yudkhilhu, sannan kuma ya shigar da shi jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, suna waɗanda aka kaddara mu dawwama ciki har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo wanda an mai girma. Amin.
Shine kamun ga.
Shine kamun ga.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Wallazina kafaru, wannan sun ka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, sun karyata ayoyin mu, sun karyata Qur'ani. Ulaika ashabun nar, waɗannan su ne abukan wuta, yan wuta, khalidina fiha, suna masu dawwama cikin wutan nan. Wa bi'sal masir, kuma tir da makoma ita. To ci gaba.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
To neman aljanna, neman aikin na ƙwarai, wato kada tsoron musiba ta hana ka yinsa. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, wata musiba bata sami mutum ba sai da iznin Allah, ai bi qada'ihi, da hukuncinsa. Fal qu'udu al khair, mutum ya zama na yaqin alheri don kada wata musiba ta same shi. Wa takhallufi an amal bir, haka nan mutum ya zaman sa ga aikin alheri ga bawatun wauta ce. Wa jahalun, kuma jahilci na bi qada'illahi. Ka ce ina son in yi abu kaza alheri ne, amma ina tsoron in na yi kaza ga abin da zai auku. To wannan wauta ce kuma jahilci ne, domin Allah ya hukunta abin da zai auku tuntuni. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, fi qawli innal musibata bi qada'i, domin wanda ya imani da abin da Allah ya ce, domin Allah ya ce musiba ba ta zakkuwa sai da hukuncinsa. Wanda ya yarda da wannan, ya hadi qalbahu, Allah zai shirye da zuciyar shi li sabr, ga hankuri, alaiha, gare ta in ta samu. Aw li taqaddumi ila amal khair, ko ya gabata ga aikin alheri, wal birr, da abin da ya kyautata. Misal jihadi, kamar ya hita zuwa jihadi fi sabilillah, bai ce a ya'ya na ni ina tsoron kada in tai musiba ta same ni ba mai riƙe min ya'ya. Wala ya khafu wuqu'a musibatin, mutum zai fita bai tsoron abu ko wata musiba.
Lam yaktubuha Allahu alaihi, wanda yake Allah bai riga ya rubuta masa ba. Wa idza katabaha fala yamna'u hatta khalu, kuma in har Allah ya rubuta musibar, in dai bai rubuta bai ta tahiya inda duk za ka komo lafiya lau. Har in ya rubuta ta, ko zaman ka kai ka rufe daki, duk za ta same ka. Anil bir wal qu'ud ko fil baiti anhu, wato kenan zama cikin daki bai hana ta. Fa wuqu'uha alaihi fi hali ta'ati khairun, saboda haka har in musiba za ta samu, domin an riga an rubuta za ta samu, to ta same ka kana aiki alheri bai hiba.
Na'am. Na'am. Yani.
Kun gane ko? Lahu wata tafi min an taka alaihi, bisa ga ta'auku gare shi hali ma sai lokacin da yake saba ma Allah. To ci gaba. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukan komi. Wa ma amaraka bihi, to in ka san haka nan, duk abin da Allah ya umarce ka da shi fa fa'alhu, ka aikata shi. Wala takhaf aqibata, kada ka ji tsoron wata musiba ta same ka. Wa ma nahaka, abin da ya hane ka, fantahi, ka hannu anhu da gare shi. Wala takhasha hasarata, kada ka ji tsoron hasarar shi. To abin nan yana yiwa wani ya ce to ai abin nan kai ta ɓoye abubuwa baka faɗa ba tun tuntuni don tsoron fitina. Ba tsoron fitina nake yi ba, tsoron rashin fahimta. Don wato abin nan karantarwa kamar gini ne, ba ka iya yin shi ɗaya rana ka yi rufe ɗaya rana, sai dai gwargwadon a fahimtar mutane. Yassiru wala tu'assiru. Kun eh wannan daidai abin uzuri ne. Eh a to ai ga ana ta jefawa.
Lokaci yayi.
To ci gaba.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi ta'a ga Allah kuma ku yi ta'a ga manzon Allah. Duk abin da Allah ya faɗa muku ku yi aiki da shi, kuma abin da manzon Allah ya gaya muku ku yi aiki da shi. Fa in tawallaytum an ta'ati, in ko kun ka kauda kai kun ka kibin Allah ko kun ka kibin manzon Allah, fala darara, Allah kun bai cutuwa, wala ba'sa ala rasulina, babu wani laifi akan manzon mu fi tawliyatikum in kun ka ki karɓa. Fa inna ma ala rasulil balagul mubin, shi manzon abin da ɗaya akan sa i da manzanci bayyananne, amma shiryar da ku wannan ga hannun Allah yake. Kun gane? Wato in kun ka karɓa wannan bai cuce shi da komai ba, shi yayi nashi aiki, Allah ya biya shi. To a ci gaba.
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To tunda musiba an ce kada ta hana ka, wato Allah ya kwadaitar da musulmi na ala tawakkuli ala Allah, dogara ga Allah. Ashe kun ga dogara ga Allah ibada ce. Komi za ka yi ka dogara ga Allah, komi za ka bari ka bari don Allah. Faƙala ya ce, Allahu la ilaha illahu, Allah ba abin bautawa sai shi. Kun gane? Ba abin bautawa sai shi, la mujida ba mai samarwa, wala mu'din ba mai rasarwa, wala yati bi shay'in ba mai zakuwa da wani abu fil wujudi ga samuwa, illa huwa sai shi, wa huwa al-amirun nahi, shine mai umarni kuma shine mai hanawa. Kun gane ko? Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, saboda haka wato mu'minai su dogara ga Allah kawai. Fimtisali amri, ga bin umarninsa, aw intiha'in an nahyi, ko hanuwa daga barin abin da ya hana. Wala ya khafu aqibata shay'in, kada su ji tsoron ƙarshen komai min zalika na wannan. Walau kana hunaka su'u aqiban, ko da akwai mugunya aqiba ga wannan, duk da haka dai wato lama amarahumullahu bi shay'in, da akwai mugunya aqiba gare shi da Allah bai umarce su da yin haka nan ba. Wala ma nahahum an, kuma da bai hana su ba. Saboda haka duk abin da Allah ya umarce ka yi, kun gane ko? Da ya san zai cuce ka ba zai umarce ka kai ba, da ya san zai hane ka zai abin nan cuce ka ba zai hana ka gayi ba. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, akwai fa wani makiyi gare ku cikin matanku da ƴaƴanku.
Na'am.
Fadaruhum, ku yi tsoron su.
To na'am.
An tuti'un, kada ku yi musu ta'a ga abin da suke so, fi takhallufi anil khairi. Za ka yi wani alkhairi, sai uwar gida ko a ta ce to in kai yaya za mu yi?
Na'am.
Kaga ta zama kiyarka.
Na'am.
Kun gane ko? Wal hijrati, ko kuma ka musulunta kana son kai hijira, ta ce to ka tai ka bar mu ina. Kaga ta zama kiya gare ka. Wato li shafaqatikum alaihim, don tausayin da kuke akan su sun zama kiya gare ku kenan. Fa yusabbibu lakum al khasara, da wannan ne za su sabbaba muku hasara mai girma, al kubra wadda ta girma, fil akhirati, al akhirah. Wa tadkhuluna fi jumlatil magabunina, sai ku shiga cikin jumla waɗanda an kawa kamunga.
Eh, na'am.
Akwai wanda ya cuta, akwai wanda an maki bisa ga wanda ya sa an kai maka kamunga.
Babu. Ko ne addini za ka
To wayurwa an ruwaito anna ba'ala rijalin, wasu mutane, wasu musulmi, wasu maza aslamu, sun musulunta daga cikin mutanen Makka. Wa aradu an yuhajiru ila nabi, sun kai niyyar su yi hijira zuwa ga annabi a Madina. Famana ahum azwajin, sai matan su sun ka hana su, wa auladuhum, da ƴaƴansu. Wa qalu lahum, sun ka ce musu sabarna ala islami, mun yarda kan ku musulunta.
Na'am.
Fala sabra lana ala firaqikum, amma ku ce za ku tafi, wannan ba za mu iya yin hankuri ba. Fa ata'uhum, shikenan sai suka yi musu da'a, sun ka ce to bari mu zauna.
Na'am.
Wa tarakul hijra, sun ka bar hijira, hatta sami'u hadhihi sura, sai lokacin da sun ka ji wannan sura sai suka fita.
Na'am.
Wannan ma ya nuna suran madaniya ce. Wa rubbama yusabbibu hadha li unasin, da yawa irin wannan ke aukuwa ga mutane, an ya karahu ahlahum. Ko to wannan magana da mun kai, yana yiwa wani wanda mata shi ke masa wannan ya sai ya fada ta da fada, ko ba haka ba?
Ga yaro na mai musulunta.
To ina babanka yake? Ina babanka? Ya yi tafiya? To tun da kace kana son musulunci, za mu karɓe ka musulunci, amma in ya komo ka yi ƙoƙari ka taho da shi. Ka gane?
Ya yarda.
In ya yarda, kai ƙoƙari ya zo. Wato musulunci wato shine mutum ya bar rayuwa ta al'ada ya komo sai abin da Allah ya ce komi za shi. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taho mana da yadda ake bauta ma Allah. Ka gane ko ba ka ji? Kana ji? Ka yarda da wannan? To ka zama musulmi. Ni sunanka? Yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ka zama musulmi. Menene sunanka? What is your name? Eh? Alas. To wani suna kake so? Eh? Muhammadu. To sunanka Muhammad. To madalla, daga yanzu sunanka Muhammad. Kuma wato in babanka ya taho, yi ƙoƙari ka jawo muna shi, kila Allah ya sa ai musulunta. Ka gane? Amma in kana tsoronsa, to kai abin nan, sai ka yi shiru, ka bi sannu sannu. To shi kenan.
Tilasta masa kuma ya zo nan.
Bai balaga balle a ce shi abin nan. Babu wanka, babu abin ne.
In ya matsa masa ya zo.
In ka ya matsa ma kuma ka taho. Babu wanka. Ba kamar ka bane.
Ba
To ana shirin abin nan. Yanzu kun ji an ce cikin iyalin ku akwai makiya gare ku masu yi muku irin wannan su hana ku aikin alheri. To kada wannan magana ta sa da zuwan ka faɗa ta da duka. Don haka ya ce wa rubbama yusabbibu hadha li unasin, da yawa da yawa irin wannan magana za ta sabbaba ga wasu mutane, ina Musa, an ya karahu ahlahum, su ki wato iyalinsu, wa auladahum, su bar abin ƴaƴansu. Fa nasahumullahu ta'ala wa qala, sai Allah ya musu nasiha ya ce a'a, ba haka ake yi ba. Wa in ta'fu, in kun ka yafe, kun abin nan kakka saurara fi tasbihihim iyyakum, ga hana ku da suke yi kakku ta zuwa yaki, an zalika alkhairi, in ka tashi yin alheri su hana, to kai hankuri ka ƙyale ta kawai. Mu'tallina bi mashaqqati firaqikum alaihim, wato su suna hana ku don suna jin dalili, don suna jin nauyin rabuwa da ku, to ku yafe. Wa tasfahu, kuma kun ka kauda kai, kun ka yafe laihin. Wa tagafiru, kun ka gafarta musu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama.
Domin abin da take tunani shi yasa ta yi ma wannan magana ta keta keta baka sani ba. To kada ka fada ta da duka. Kun jiya? To madalla. Inna ma amwalukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Inna ma amwalukum wa auladukum fitina, wato dukiyoyinku da matan da ƴaƴanku ba komai ba ne face fitina ne. In haka an ka ce. Wato fitnatul lakum, fitina ne gare ku, shagilatu an umuril akhirah, suna shagaltar da ku daga al'amuran lahira. Sai ko ka tai kiwo, ko ka tai fatauci, ko ka tai kai ta abin nan.
Da makiyaya fitina. Da makiyaya fitina.
Wa antum la tastati'una an tabkhalu ko an tatakhallu ana, ba ku iya barin su. Ko kuna iya barin su. Li ta'alluqi huquqihim alaikum, domin haƙoƙin su ya ratu akan ku. Wa huwa ibtila'u lakum, wannan jarrabawa ce daga wajen Allah, min Allah. Fa in sabartum, in kun yi hankuri, wa amaltumuhum bi khairin, kun kai mu'amala da su mai da alheri, wa lam yashghilukum, basu shagaltar da ku an atillah ga min Allah ba, wallahu yuzikum, Allah zai saka muku. Wallahu indahu ajrun azim, kuma Allah wurinsa akwai lada mai girma, wa huwal jannatu. Amma duk da abin nan komai kun kai dai maki fitina ne gare ku, ba komai ba ne face fitina ne. Sai dai yi ƙoƙari fitinan nan ka ta zama ma mai dogewa. Allah ya sauƙaƙe. Fattaqullah.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To kuma kada shi zan wato abin nan ka ji wannan magana ka ce to shikenan duk dukiya ta ɗauka. A'a, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah yadda gwargwadon iyawarku. In ka ce duk a ɗauka kenan ka komo talaka kuma ka tai biɗa abu ya zan fitina kuma. Mastata'tum ay ma mura'atu huquqi anfusikum, tare da kula da haƙoƙin kawunan ku, wa ahlikum da iyalin ku, auladikum da ƴaƴan ku, dibi haƙƙin su, wa amwalikum da dukiyoyin ku. Fa inna siyasata huquqihim, wato shugabancin haƙoƙin mata da ƴaƴa da dukiya, ala hasbi shari'ati, gwargwadon shari'a ne. Wannan ta'atu lillahi, in mutum yayi kamar yadda Allah ya ce to yayi ta'a ga Allah kamar yayi sallah. Fala tahmiluha, kada ku ba su, kada ku bar dukiyar. Fa hadhihi al-aya, wannan aya mufidatun liqawlihi, wato muqayyida liqawli, ta abin nan ta rage ta abin nan ta yi qaidi, ta sa ya ake cewa ta keɓance maganar da an ka ce fattaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah yadda ya dace a ji tsoron Allah. Haqqa tuqati, wato ku yi tsoron Allah yadda ya dace. Ashe ba yadda ya dace iyawarka, ba iyawar wani ba, ko wani gwargwadon nashi hali. Kun gane ku? Ai wato an yi sauƙi kenan, wato an sauƙaƙa ta wannan aya ta sauƙaƙa. Wa man yuqa shuha nafsihi. Wasma'u, ku saurara, ku saurari abin da an ka umarce ku da shi sama kabulin, don ku karɓa, ku saurara ku ji. Wa ti sannan ku yi da'a gwargwadon iyawa. Wa anfiqu fi ta'ati, ku ciyar da dukiyar ku wajen da'a Ubangiji. Wato wannan ku ciyar khairan ya fi li anfusikum ga kawunan ku. Ay yakun muqaddaratan jawabul amri, wato kenan gwargwadon iyawar ku kenan. Khabar yakun muqaddara jawabul amri, wato yakun khairan. Wa ati'u wa anfiqu khairan lakum, yakun khairan lakum, khairan li anfusikum. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda an ka saba masa ga rowa kansa, domin kowane mutum son yake yin rowa, to wanda an ka sa ya saba ma rowar ransa, fa ulaika humul muflihun, to waɗannan su ne masu babban rabo alfa'izun, domin duk mai dukiya yana son ya riƙe ta, duk mai ƴaƴa son yake ya tsare su kada abin nan ya bar su, duk mai mata son yake yi kada komi ya abin, duk abin da sun ka faɗa ya ƙoƙarin ya yi musu. To ka yi gwargwadon yadda ya kamata, ka dibi haƙƙin su, ka dibi naka. In tuqridullah.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
In tuqridullah qardan hasanan, in kun ka ba Allah rance rance mai kyawo, bi an ta tasaddaqu an ɗibi nafsin, shine kai sadaka don da jin daɗin rai, kai don Allah. To in kun ka ba Allah rance rance mai kyawo, yuda ifu lakum, zai dimin bin ya shi gare ku. Ga wata qira'a yuda ifu, zai ninninka shi tun daga 10 har zuwa ga 700, wa aka sarko abin da ya fi yawa. Wa ya gafir lahum, kuma shi gafarta muku ma ya shawo abin da ya so. Wallahu shakurun, kuma Allah mai yawan godiya ne ga wanda ya masa da'a, mujazin ala ta'ati, mai sakawa ne ga da'ar da an kai masa. Halimun kuma hankuri ne ga azaba almasi yayi, wato kuma yana yi wa mutum ya yi zunubi ya yi hankuri ya ƙyale shi. Alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah shine masanin fake wa shahada da bayyane. Al-azizu shi kuma mabuwayi ga mulkinsa, al-hakim kuma mai hikima sun yi ga aikinsa. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sura ta ƙare.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
To wannan sura mai wuya ce ƙwarai, ku saurara, ƙasar nan ba kula da ita ba, ba kula da wannan sura ba. Wato aya 13 ce, amma abin da take karantarwa yaya ake sakin mace kuma ya mi a hukuncin sakin nan. Haka nan iddar da za ta yi kamin ta yi wani aure. Wa ma ya ta'allaqu bihi ma, da abin da ya ratayu da saki ko ya ratayu da idda. Mina rich ko kana son ka mayar. Wannan nafqata ko lokacin da take idda ciyar da ita, ko kuma in ka sake ta da dawa zai shayar da yaro. Kun gane? To bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya annabi. Wato kenan an kira annabi, amma abin da ake nufi al'ummar shi, don shi wannan ba zai shahe shi ba. Kun bi qarinati ma ba da abin da ya sa ko abin da ta idza talaqatu min nisa, kun ka saki mata shi zai saki. Kun ga shi abin an kira shi domin shine shugaba, in an kira shugaba kamar an kira jama'a kenan, jama'a shi.
Ya ba shi kususiya.
Idza talaqatum nisa, in kun ka saki mata, aradtum talaqa, in kun ka saki niyyar sakin mata, fa talliquhunna li iddatihinna, to kada ka sake su sai suna cikin idda. Li awwaliha, farkon idda, bi an yakuna talaqu fi tuhurin, kada shi zan tana cikin haila ka sake ta. In tana cikin haila ne sai ka yi hankuri sai ta gama haila. To za ta musulunta? To madalla. Ta yi kabbar abin nan, su biyu duka koko guda? Su biyu. To abin nan musulunci in mutum ya shige shi komai za shi sai yadda Allah ya ce. Wannan shine ma'anar kalmar shahada na ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum yake so ba sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Muhammadu ya nuna mana yadda ake bauta masa ga rayuwar mu duka, ga komi. Sun gane? To su ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kun zan musulmi, amma kuma ku yara ne, ina uwayenku? Eh? To musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Kuna iya kawo muna su mu gani? Ko a gida kuna iya kai min su? To ku kai min su a can gida, ga littafai nan ku abin nan, ku koyi yadda ake addini. Akwai wadda ta fara haila cikin ku? To abin nan shi kenan. Ku tai ku koyi addini. Eh? Menene sunayenku?
Menene sunayensu? Eh, menene sunan su? Eh, Abiket, Abijat. To wani suna take so yanzu? Aisha. To madalla, Aisha shine sunan ki. To guda fa?
Ɗaya fa. Ɗaya fa.
Eh, me sunanta na farko? Eh, Bide. Bidemi. To yanzu ta zan Salama. Madalla. In yana yiwuwa ku kai min uwayenku can don in yi musu magana don kasu doke ku. Kun gane? Allah ya taimaka. To in za ku saki mata, ya ku abin musulmi, fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su farkon idda su, wato kada shi zan kun sake su suna haila ko kun sake su suna cikin jinin biki. Bi an yakuna talaqu fi tuhurin, shine saki ya zan cikin tsarki, lam tumassa fihi, wanda yake ba shafe ta ciki ba. Li tafsiri sallallahu alaihi wasallam bi dhalika shaykhani. Wato ku saurara, idan mutum yana son ya saki matar shi ta ƙare haila ya take ta, to ba zai sake ta cikin wannan lokaci ba sai wata haila ta zo ta gama, to sannan ya ce to ya sake ta. Eh, ba abin nan, fushi ba shaidan ba ne. In ka yi fushi yi zaune. To Allah sauƙaƙe.
Malam, wanda suke cikin yadda. Wanda suke cikin yadda ya sakin yake?
Ga munan ba mu gama ba, ko ba ka bari a ƙare sannan ka tambaya abin da baka gane ba.
Kila yayi ne.
Wato da ka sake ta in ya zanta bayan ta ƙare haila, nan gaba abin da ya rage sai ta yi tsarki biyu kawai bayan wannan. Ba sai ta yi uku ba. Wa ahsul idda, kuma ku lisa he wato kidan kwanuka, ai ifazuha qabla faragiha, ku lisa he wato idda kamar abin nan, ku tabbata kenan lokacin da kun ka sake ta ba ku rabu da ita ba sai ta ƙare idda, don ba ku sani ba yana yiwa ta yi ciki abin nan ta tai da ɗanku. Wata kula rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, kada ku sake cikin abin nan cikin halin hushi ko abin nan tun ba ta yi tsarki ba. Ai ati'uhu fi amri, ku yi ta'a ga Allah ga umarninsa, wani haihi da haninsa. La tukhrijuhunna min buyutihinna, ga wani abu kuma, kada ku hidda su daga ɗakunan su. In ka saki mace tana cikin ɗakin ta, tilas ne ka bar ta cikin ɗakin ta, kada ku hidda su daga ɗakunan su. Wala ya kharujna, kamar ku da ba ku iya hidda su, su ma ba su iya fita. Saboda ko gidan haya ne sai dai kai ka bar gidan. Kun gane? Ai la ya kharujna minha, ba su hita daga gidan, daga ɗakunan su, hatta tan qaliya iddatu na, sai idda su ta ƙare. Illa an yati bi fahisha, sai in sun taho da wata alfasha. Wato kenan mutum na tsoron in ta zauna nan zai taho ya zina da ita. To nan wato sai a ɗauke ta a kai wani wuri inda za a tsare. A to wa zai iya yi tunda ya sake ta, ba shine zai zo ba. Sai in ya zan yana iya mayarwa. In ya koma kenan ba ta komo ba. Amma in saki uku ne fa, ko alƙaliya abin nan. Wakila illa an ta'aduwa ala zawji, ko kuma sai in tana zalunci akan abin nan ta dora zage-zage. Fa innahu kan nushuz, yannan ya koma kamar ta yi tawaye kenan fi isqadi haqqi ga kada haƙƙinta, nan tana iya tashi daga wannan zuwa wani wuri. Kun gane ko? Sai in ta zo da alfasha mubayyana, wato wadda abayyanan na bi ƙasar ya'i mubayyana, wa quri'a bil fathi mubayyana, wadda an ka bayyana. Ay bayyanat aw bayyana, ko an gane abin nan nata alfashatta, ko kuma abin nan ita alfasha ita bayyananna. Fa ya kharujna li iqamati al hadd alaihinna, wato in ta yi zina ana hita da ita don a yi haddi a kanta, ko kuma ana tsoronta abin nan ta yi zina ana kai ta wani wuri don kada abin ya ɓaci, ko kuma wato abin nan za ta yi ta faɗa da dangi da mutanen gidan, za a ɗauke ta kuma a kai wani gida. Wa tilkal mazkuratu, waɗannan abubuwa da an ka ambata fa hududullah, haddodin Allah ne, iyakokin Allah ne, kar ku ƙetare su. Wa man ya ta'adda hududullah, duk wanda ya ƙetare haddin Allah ya ce kwashi kayanki zuwa gidanku, fa qad zalama nafsu, ya zalunci kansa. La tadri la alla la yadusu ba'da zalika amra, baka sani ba Allah na wa annabi magana, amma yana muna magana, baka sani ba, kila Allah na fara wani al'amari bayan haka nan. Ai muraja'atan fi ma idza kana wahidatan, in ya zan saki guda ne ko saki biyu, yana yiwa ka ga shawar ta ka komo a koma gyarawa. Wannan shi amfanin zaman ta cikin ɗakin ka. Kun gane ko? To yana nan tai ko saki uku ne ko kuma da kul'i ko alƙali ya raba inda baka iya mayarwa, duk da haka dai haram ne ka fidda ita daga ɗakinta, ita kuma haram ne ta fita, tila sai ta zauna.
An alafa
Mm.